Tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika domin neman ƙarin.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanta muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan tare da babban bako. To Abdul Fattah, barkamu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallo, barkamu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da muka karanta muku wasu kanun labarai da jaridun ƙasar nan suka rawaito a safiyar yau. Inda yanzu kuma za mu shiga zagaye na biyu, wato tattaunawa da bako, wanda muka karɓi bakoncin wato Dr. Yahuza Getso, masani akan harkokin tsaro, mai sharhi da wato fashin baki akan da al'amuran tsaro na gida da wajen Najeriya. Dakta, barka da shigowa.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da safiya. Malama Fatima, barka da asubahi.
Barka ka dai.
Malam Abdul Fatah mai hula, barka da asuba.
Lallai kan fa.
Na'am, to lalle
To tun da shi yau bai saka hular ba, ko za ka ba shi aro?
Eh, ai abin da yasa in kin lura, wato akwai wata hula da ya sa ne a biyu can jihar Borno da muka haɗu.
A yi gambiza. Da kuka haɗu a can.
To yau sai na ga cewar waccan ya sa ta a 17.
Wannan kuma a 18 ya sa, 19 gaskiya.
19.
Ai wato dakta, wanda ya samu asali ne lokacin da muke zuwa Islamiyya. Lokacin in za a je a yi walima, sai a ce a tura mu ɗalibai mu je mu yi wa mata walima. To a lokacin mu muna da sanayyar irin anguwa anguwa, cewar anguwa kaza akwai masu taurin kai, mata wanda ba sa ji. To lokacin in muka tashi sai mu turo hulan mu zuwa 25 ma muke turo ta.
Wato don su gane kuma marasa ji ne.
A'a, su gane ranar na akwai zafi.
Ni na zata da ya ce ma ya ganka a jihar Borno ta ko ya ganka da zanna bukar nema.
A'a, ai inda ma muka je ba inda ake sa zanna bukar ba ne.
To.
Lalle.
Eh, can ɓangaren ana sa, ya sunan hulan nan ake ce mata ne ita kuma a ai daren ma daban.
Dara. Eh.
Eh, ai sunanta daban.
Na'am.
Eh, saboda ai darar inda ake sa zanna bukar ana sa dara.
Na'am,
Eh mana.
Amma shi wannan yanki na biyu, tun daga Bayo zuwa abin da ya kai Kwaya Kusa har ya kai su Shafa, su Haula, can yankin Hong da Song da Mubi, su suke sa irin wannan dara ce, amma kuma dai tana da
ƙwarai da gaske. Suna da kana nasu Ƙwaya kusa.
Ga ta nan dai
Tana da
wani abin nan
sunanta daban.
wani tsari daban.
daban. Eh, da yake
To dakta,
To za a nemo shi.
shi garin kakannin shi ne, shi
Za
na'am, to
ya kamata ya mana bayani.
a nemo shi.
to dakta, a gurguje in muka tashi daga shirin za mu shiga wannan bayani ɗin gadan-gadan.
Gaskiya.
Bari mu kalli jaridun ƙasar nan, bari mu fara mai da hankali wanda na san kana ɗaya daga cikin wanda suka halarci shi wannan taro da aka yi, inda aka jiyo cewar shugaban, wato tsohon shugaban hafsan sojojin ƙasar nan, Janar Yusuf Tukur Buratai, yana ɗaura alhakin wato taɓarɓarewar tsaro wato a Najeriya akan 'yan siyasan ƙasar nan, wanda har yanzu dai ba mu ji cewar wani ya fito ya mai da martani ba, ko bakin su ne da gorwa da Allah idan sun kurkure baki nan gaba watakila ajiye sun yi magana. Yusuf Tukur Buratai an san shi da jajircewa, wanda akwai zarge-zarge da aka yi ta na cewa tsige shi a wancan lokaci, duk yayi wannan magana a lokacin bika a cika shekara 65 da kafa wato jami'an nan, wato wanda aka yi, wanda a nan ne yayi waɗannan bayanai. Haka kuma shi Janar Yusuf Tukur Buratai, wanda kuma ambassador ne a ƙasar nan wato Benin, a nan ƙasar wato Benin kenan. Hakanan kuma mun san yayi wasu maganganu a baya, ya ce matsalar tsaro ba su ne matsalar tsaro ba, ko a cire su ko kar a cire su, matsalar tsaro zai ci gaba da wakana har zuwa wani waje. Ya yi waɗannan maganganu a baya, amma matsayinka na masanin tsaro mai fashin baki da sharhi duk akan harkokin tsaro, ya kalli waɗannan jawabai nashi?
Furucin shi.
To ai ka san an ce wato ƙarshen tuka tuka tuk.
Tuk.
Kuma an ce komin nisan dare gari zai waye.
Gari zai waye.
Eh, an ce kuma komin nisan jifa
Zai yi wa ƙasa ne was.
Ƙasa zai
ƙasa zai faɗo. To 'yar manuniya ta nuna a ko da wannan lokaci kullum abin da nake magana shine duk abin da aka tashi za a yi, a mai da hankali wajen nemo hujja madogara wacce za a tsayu a kanta. Domin shi Malam Lieutenant Yusuf Tukur Buratai mai ritaya, duk abubuwan nan da ake ta magana na zarge-zarge da tuhume-tuhume da tuwane ne da bita da kulli da wane ne, kullum abin da yake magana kusan tsawon daga lokacin da yake aikin soja zuwa sanda ya bar aikin soja ya zama ambasada, zuwa sanda ya bar ambasada ya zo ya shiga cikin al'amuran gefe-gefen 'yan siyasa ko kuwa ya tsunduma cikin siyasa a matsayin shi na ɗan ƙasa. Har yanzu abin da yake magana, duk wanda yake da wani ƙalubale game da cewar Ya same shi da wani abu na cin amana, ya zo da hujja. Kuma wannan hujja har yanzu ni ma zan taya shi, domin ba zai yiwu mu taru mu tuhumi mutum akan abin da zai zama, ko Bahaushe ai ya ce zargi zunubi ne ko da ya zama gaskiya.
Zato.
To zato zunubi ne ko ya zama gaskiya. To ai kaga yanzu anan magana ake yi ta cewar har yanzu fa shi Malam Lieutenant Janar Yusuf Tukur Buratai yana nan raye.
Yana raye.
Kuma bayan yana raye, abin da ya faɗa, yana da kakin soja. Da ya cire kakin soja ya shiga hudar diflomasiyya, ya zama ambasada, jakadan Najeriya a ƙasar Benin, shi ya faɗa. Yana da kakin soja, shi ya faɗa. Ya cire kakin soja ya zama ɗan diflomasiya, shi ya faɗa. Ya zama ɗan siyasa, shi ya faɗa. Jiya jiyan nan da shekaran jiya waccan da yaushe ne, duk abin da yake magana shine wanda duk yake da wata tuhuma a game da shi ta cewar an yi wani abu na cin amanar ƙasa ko na ta'annati ko na yin ba daidai ba, to ya zo ya kawo hujja wacce za a iya dogara da ita, wacce za a iya gabatar da shi. Shi a shirye yake, yana da hujjojin shi da zai gabatar na dukkanin abubuwan da ya yi a lokacin da yake aikin soja, a lokacin da ya zama gwarzo kuma ɗaya daga cikin ɗaya tilo wanda ya fi kowane shugaban hafsan hafsoshin soja na ƙasa daɗewa a kan wannan kujera. Duk abin da ya ce yana da hujja, kuma hujjar nan a kanta kullum maganar nan guda ɗaya yake faɗa. Saboda kaga kenan abin da muke kira ga masu waɗanda tuhume-tuhume, su ma sai su zo su kawo mana hujjarsu wacce za mu iya dogara mu haukanta, mu lilo, mu riƙe, mu zaunar da shi Lieutenant General Tukur Yusuf Buratai mai ritaya, mu ce to ga hujjarmu. To amma in babu hujja, mu har gobe zakaran gwajin dafin mu wanda muka yarda da shi muke karɓa, kuma za mu ci gaba da girmama shi da mutunta shi, ai shi Lieutenant General Yusuf Buratai ne. Saboda har yanzu ba mu da hujjar kalubalanta shi.
To amma dakta, mu kalli furucin nasa da yake magana ya ɗaura taɓarɓarar tsaro akan batun 'yan siyasa.
To ai wannan yar manuniya ce take nunawa, a bayyane take yi.
Ta yaya kenan?
Ta yaya?
Yauwa, a can baya lokacin da aka fara rigimar Boko Haram, an zargi tsohon gwamnan jihar Borno wanda ake cewa Sharif Ali Modu Sheriff Da abubuwan da har yanzu da nake magana ban taba jin shi Sharif Ali Modu Sheriff ko wani makusancin shi ya zo ya toshe ba.
Ali Modu Sheriff. Ya fito ya
Ɗaya kenan. Na biyu, lokacin da aka kama shugaban 'yan Boko Haram na farko, Muhammad Yusuf, ai da ran shi aka kama shi.
Muhammad Yusuf.
Kuma jami'an sojojin Najeriya ne suka kama shi, kuma suka ba da shi a hannun 'yan sanda. Ai ɗan sanda ba kisan Malam Muhammad Yusuf ya kamata ya yi ba, kamata ya yi rubutu, in ya rubutu ya kai shi gaban kuliyaman ta sabo. A cikin waɗanda aka ce an kashe ɗin nan a wannan lokaci, wanda ya kawo tukukuwa da ƙara wato gumurzun yaƙin Boko Haram ya ƙara faɗaɗa, har da wannan tsohon kwamishina na addini na gwamnatin shi Sharif Ali Modu Sheriff. Amma a wannan lokaci shi ma haka kawai aka tafi da shi daji aka kashe shi. Kaga kenan 'yan siyasa suna da hannu dumu-dumu a cikin abubuwan da suke faruwa na matsalolin tsaro. Biyu kenan. Na uku, zamanin gwamnatin Obasanjo da zamanin gwamnatin Umar Musa Yar'adua da zamanin gwamnatin Ebele Goodluck, duka an kama mutane waɗanda suka yi wa 'yan siyasa sarƙa da cewa suna da hannu akan abubuwan da yake faruwa a jihohin Katsina da Kebbi da Zamfara da Kaduna da Niger da Kogi da Benue da Nasarawa da sauran jihohin da jihar Kano da Jigawa ma yanzu abin da ya ƙara faɗawa. Saboda haka waɗannan zarge-zarge ba mu taɓa jin duk sanda aka kai su gaban 'yan majalisar dattawa, ba mu taɓa jin inda zancen ya kwana ba. Ma'ana wato ba a taɓa kawo feedback wanda za mu dogara da shi mu ce ai ga abin da 'yan siyasa suka yi.
To amma maganar da ake anan, me yasa Lokacin
Ina zuwa. Ai abubuwan guda tara ne, yanzu guda huɗu kawai na faɗa.
Saura guda biyar.
Saura biyar.
To.
To na biyar, malamai da ni kaina mun kawo hujjoji akan tsohon gwamnan jihar Zamfara wanda shine ministan tsaro na yanzu,
Matawalle.
Da kuma tsohon gwamnan da ya gabace shi, da sauran 'yan siyasa a jihar Sokoto, da hatta wanda gwamnan Sokoto na yanzu ya ba shugabancin kwamitin tantance da kuma samar da tsarin 'Yan sa kai.
Hujjojin me kuka kawo akan waɗannan tsofaffin
A ai hujjojin ba zan tattauna su ta kafa yaɗa labarai ba, saboda hujjoji ne na sirri.
To.
Amma idan shugabannin hukumomin tsaro suna ji, ai ni ɗin ba ɓatacce ba ne, kuma a TV ake kallo na.
Madalla.
TV ma ta ƙasa.
Kuma shi mai kallo na, na ɗaga mai yatsa, na nuna shi, gashi ina nuna shi. In ya isa ya zo ya kira ni ya ce ban gabatar da hujjar ba.
To fa.
Ko ya kira ni ya ce Sheikh Murtala Asada bai gabatar da hujja ba.
Dr. Getso, waɗannan mutane tsohon gwamna.
Ko ya kira ni ya ce da ni Asadu Sunna da ni ba mu gabatar da hujjoji ba.
Ka ambaci sunan tsohon gwamna, Dakta.
Ko ya kira ni ya ce malaman ƙasar nan ba mu gabatar da waɗannan hujjoji ba.
Dakta, ka ambaci sunan tsohon gwamna na Zamfara da kuma shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari da kuma Bello Matawalle. Me yasa ka ambato waɗannan da kuma wasu a gefen yankin Sokoto?
A'a, ai abin da yasa na ce da kai shi Malam Abdulaziz Yari ba ni ne na gabatar da hujja akan shi ba. Ai gwamnonin jihohin Arewa gabaki ɗaya Ni su ne wa kuɗin goro.
Su suka zargi junansu?
Gaba Gaba ɗayan su gwamnonin jihohin Arewa na inda abubuwan yake faruwa.
Gwamnoninsu? Gwamnonin Arewa maso yamma kenan.
Dukkaninsu Ba na har na tsakiya. Ai na faɗa maka da gwamnatin gwamnan da Nasarawa, na ce da Kogi, na ce da Niger. Da Niger da Kogi da Nasarawa da Benue ai a arewan tsakiya suke, ba arewa maso yamma suke ba. Da haka gwamnonin arewa maso yamma wanda abin ya shafa da kuma gwamnonin arewan tsakiya su ma wanda abin ya shafa. Na yi musu kuɗin goro, na ce na gabatar da hujjoji a kansu ga hukumomin tsaro, kuma har yanzu ina kan waɗannan hujjojin, kuma har yanzu ina nuna shugabannin hukumomin tsaro da yatsa, ina nuna su waɗannan gwamnoni da yatsa, ina nuna wa jami'an waɗannan hukumomin gwamnoni da yatsa cewar in waɗannan hujjoji da na gabatar ƙarya ne, har yanzu ina son a zo a yi alatsi na uwan mai ƙarya.
To amma dakta, Dakta, waɗannan idan ka kalli waɗannan al'amura, ta yaya za a ce 'yan siyasa waɗanda su ne jagorori, su ne shugabannin al'umma, a ce kuma su suke ɗaukar nauyin
Ban janye su ba ai. Ai jerowa na yi.
Ta'addanci.
Biyar na faɗa.
To.
Na shida, an samu 'yan siyasa a ƙananan hukumomi waɗanda ko kwanan nan a jihar Katsina akwai wani tsohon kantoma wanda aka kashe, ake ta yama ɗiɗi. Kuma ni abin da nake magana, ƙungiyoyin 'yan kare haƙƙin bil'adama da suka ce suna son su nemi haƙƙin wannan bawan Allah, to ina son su koma su je garin Zakka, su je su yi bincike.
Jihar Katsina.
Jihar Katsina, ƙaramar hukumar Safana, su je su yi bincike shi wannan da aka kashe wane ne shi. Kuma a je shafi na na Facebook, rubutu yana nan na ɗauko wanda wani ya yi akan shi wannan bawan Allah da aka kashe. A je a ɗauko wannan rubutun, sannan a zo a tasa na gaba, ina da hujjoji da zan ƙara idan ta kama. Saboda haka akwai ire-iren waɗannan, kaga shi ma ɗan siyasa ne. Sannan akwai 'yan siyasa waɗanda aka sha tuhuma wanda aka kasa gabatar da su gaban kuliya ta sabo akan cewa suna da mu'amala a lambobin wayoyinsu, kamar yadda na taɓa rantsewa ko a nan gurin na faɗa, na ce a ɗauko wayoyin waɗannan gwamnonin, zan ba da lambobin shugabannin 'yan ta'adda waɗanda na sani, a danna lambobin waɗannan shugabannin 'yan ta'adda. Idan sunayen waɗannan shugabannin 'yan ta'adda ko lambobinsu ba su fito a wayoyin waɗannan gwamnonin ba, to a zo a yi alatsi na uwan mai ƙarya, a ɗauko da ke Yahuza dakata mana, ai ban gama ba.
A'a, kamar idan ka duba, idan A'a, ba za mu barka ka gama ba.
Na bakwai.
Mu ma muna da tambayar da ya kamata mu maka.
Eh, to ai na yanke. To yi tambayar sai in baki. To riƙe tambayar ki, idan na gama guda taran sai ki haɗo tambayoyinki.
Idan an Sai in haɗo maka su da- To.
Na bakwai, a lokacin da aka samu cewar an je an yi sulhu na ƙarya, na yaudara, na kinibibi, na tsegumi.
Yaushe kenan?
Wanda gwamnonin da suka gabata a gwamnatin Malam Muhammadu Buhari wanda suka shekara 8, da na jihar Sokoto Tambuwal, da na jihar Zamfara Matawalle, da na jihar Katsina Aminu Masari, da na jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i, wanda shi dama ya ce ba zai sulhu ba kuma bai yi ba, da na jihar Niger Abu Lolo, idan ya yi sulhun da shi ma ya faɗa.
Masari.
To duk waɗannan na ce sulhun in an yi shi, to in ba su san inda 'yan ta'addan suke ba, ina suka samo su suka yi sulhun da su? Ai in ba a san inda ɓarawo yake, a dakata mana, dakata mana.
Dakta, a'a. Waɗannan hujjoji ba ganin cewa a matsayinsu na shugabannin al'umma don an samu lambobin waɗannan 'yan ta'addan.
In ba a san inda ɓarawo yake ba. Shugabanni 'yan siyasa.
To shugabannin siyasa.
Ai duk magana ake yi ta alaƙa su da su da cewa, kamar yadda kuma na sha faɗa cewar duk wanda bai san inda 'yan ta'adda suke masu aikata laifi a jihohin nan guda tara ba, ni da Yahuza Getso na faɗa, ni na sani, na san su.
Na san inda suke, na san inda suke zaune, na san su wane ne. Kuma gwamnonin da ke waɗannan jihohin wanda suka yi mulki a gwamnatin Malam Muhammadu Buhari sun san na san su, sun san na san sun san su, sun san na san sun san ina mu'amala da su, sun san na san sun san cewa su ma suna mu'amala da su. Don haka ban goge ba. Kuma waɗannan gwamnoni wanda suka zo yanzu, su Malam Dikko Raɗa, su Malam Uba Sani, su Malam Abba na Kano, su Malam Aliyu na Sokoto, su Malam Dauda Dare na Zamfara, su Malam Bello
na Bago na Neja.
Na Bago na Neja, su Bello na Kogi, su Suleimanu na Nasarawa, su shi wancan na Benue wanda yanzu suka dage suka ce su ba sulhu. Allah ya muku albarka.
To.
Allah ya taimake ku.
Kai ka goyi baya.
Allah ya tsaya muku. Allah ya riƙa muku. Allah kai ya baku ku kaɗai. Allah ya sa ku tsaya. Allah ya taimake ku.
Akan sun ce ba sulhu?
Ba sulhu. Ni ya bana goyon sulhu da bayan sulhu da ɗan ta'adda.
Kana nufin cewar sulhu ana yi da wanda ba a san waye ake.
Babu dalili. A ai wancan sulhun dama ai na ƙarya ne. Na faɗa a nan gurin, na faɗa a kafafen yaɗa labarai na duniya, na cikin gida da na waje, cewar wannan sulhu da ake magana fa ƙarya ce, ba a yi ba. In an yi, na ce a kawo mun abu biyar, shi zai tabbatar da sulhu. Abu na farko, a kawo hoto da yake nuna a motsi, bidiyo, An zo an taru da mutum.
An zo ana sulhuntawar. Ana sulhu.
In za a yi sulhu da mutum huɗu ake yi, da jami'in tsaro wanda zai zama cewar in wane bai bar kaza ba za mu ɗau mataki a kan shi, da wanda aka yi wa laifi jama'a gari, da kuma wanda ya yi laifi shine ɗan ta'adda, da kuma gwamna ko wakilan gwamnati. To ni na san an tafi yawon tazubar wanda aka zaga aka yi a cikin dazuka, amma ba sulhu ba. Aka je aka tattara 'yan ta'adda, suka ƙara tsorata jama'ar garuruwa, kuma suka ci gaba da yi wa mata fyaɗe, suka ci gaba da kashe tsofaffi, suka ci gaba da kore shanu dazuka da yawa. Yanzu garin Zakan nan da ake ta magana, ni na san Zakka sama da shekara 18. Na san wannan garin suna da garma ta shanu a lalace ta kai kusan guda 80. Yanzu idan ka je ko rago a garin babu, 'yan ta'adda sun kore. Daga cikin akalla zaman duk kwaraɗa gwamna zuwa yanzu an kashe sama da mutum 18 'yan garin Zakka a cikin gonaki, suna noma, suna ƙoƙarin neman abin da za su ci, ba wai sun tafi suna wani abu ba. Kuma 'yan ta'addan nan ƙarshen inda ido zai iya gani daga garin Zakka kana iya hango su, ba wai a ɓoye suke ba. Saboda haka wannan bawan Allah da ake ta magana ake ta kwakwazo a kai, ina son mutane su je su tambayi mai unguwar shi, kuma shi ma ai mai unguwa ne na wani yanki daga cikin ƙasar Zakka. Sai a je a tambaya me ya ɗabi'a shi shekaru 40 da suka gabata, menene halin shi, kuma me ya faru ya kai ga haka. Ai sai an zama wato su waɗancan mutane waɗanda aka kakkashe a gonaki suna kakuduba, suna karta, suna noma, suna neman abin da za su ci, su ba mutane ba ne? Babu ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a kansu, sai akan wanda yake taimakawa a kashe mutane, a hana zaman lafiya, a rinka faɗa gidan mutane, mutum da matar shi a mata fyaɗe, a ce da ɗa ya kwanta da uwar shi, a ce da uba ya kwanta da ƴar shi. Yaushe za mu yi hankali ne za mu dawo cikin ciwon kanmu da za a ce ba za a ɗauki matakai akan waɗanda suke taimakawa suna ba da gudunmuwa ana aikata ta'annaci a cikin al'umma ba?
Dakta, baya ga waɗannan, wasu suna ta kiraye-kiraye, suna ta zanga-zanga, suna ta zuwa, suna ta wato majalisar ƙasa cewa lalle lalle dole sai a tsige shi Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara wanda ke kuma ƙaramin minista ne. Menene dalilin haka?
To watakila wannan bai rasa alaka da abubuwan da shi gwamnan ya kasa fitowa ya kare na zarge-zarge da ake yi a kan shi, shi tsohon gwamna ɗin. Domin ita gwamnatin jihar Zamfara ta gabatar da hujjoji mai ci ta yanzu ta Lawal Dare. Sannan lokacin da yana gwamna an gabatar da hujjoji a kan shi. A ɗauko shi ya aje, in yana da kunya ya cire rigar minista ya ajiye. Ni na ce kai Bello Matawalle, ka cire rigar minista ka aji.
Saboda me?
Ka zo, ai saboda ita tana ba shi kariya.
A matsayinsa na
A matsayin shi na minista. To ya cire rigar ministan, tunda dai ya san shi mai gaskiya ne, ya cire rigar ministar ya aje, ya dawo ya zo ya tunkari waɗannan abubuwa, ya tsaftace kanshi. In ya tsaftace kanshi, ya koma Bola Ahmed Tinubu ya ce ya haƙura da kujerar shugaban ƙasa, ya zo ya bashi. 'Yan Najeriya da ni Tsaftace kanshi daga zarge-zargen Ya zo ya wanke kansa.
Tsaftace kan kamar me kenan kake nufi? Ya zo ya wanke kansa. Na'am.
In ya wanke kanshi, ai in kana zargin mutum, sai ya zo, sai ka ba da hujjarka, sai ya ba da tashi a inda ya kamata. In kai ne baka da gaskiya, in ni da Yahuza Getso ne ban da gaskiya, ko sauran masu maganganu irin waɗannan, sai a ɗauko mu, sai a yi mana hukuncin da muka cancanta da shi.
Amma dakta, ba ka ganin cewa watakila yana da ƙwarewa ne ko kuma masaniya kan harkokin tsaro ne shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bashi wannan matsayi?
Allah sarki, an ce a rashin sani karan goro ya ciji bazawara.
To.
Kuma karen menene?
Karen bebe ya bata.
Karen bebe wata rashin kira ne ko magana?
Rashin kira, rashin magana yasa karen bebe ya bata.
Na'am. To.
Eh, to wannan ita ce amsar ka.
To. A dunkule ne ai, saboda wannan ne kaiwa, amma masu kallo ba su fahimci ba.
Ai su ma sun gane.
To amma kamar abin da ya ja magana, shi Yusuf Buratai, ana magana me yasa lokacin da yake riƙe da mukamin na shugaban hafsin sojoji bai fito ya yi irin wa'annan Wanda Mafi akasari ana maganan cewa sai bayan sun sauka suke fitowa suke duk irin wa'annan surutan, wanda in ka duba za
A'a, yayi waɗannan, yayi da shi dakta ma ya kawo hujjojin a cikin.
Ba dai
ka ga a kwanan nan yana ta faɗe-faɗe.
Ba akan Lieutenant General Yusuf Buratai ba, domin idan maye ya manta, Uwar ɗiya ba za ta manta ba.
Uwar ɗiya ba ta manta.
Ni ina daga cikin waɗanda suka shiga kafafen yaɗa labarai suka ƙalubalanci tsarin gudanarwa na sojojin Najeriya a matakai daban-daban, a lokuta daban-daban.
Mu shaida.
Kuma kamar yadda Malam Alfata ya ce ku shaida ne, Al Jazeera shaida ce, CNN ma shaida ce, BBC shaida ne, VOA shaida ne, Deutsche Welle shaida ne, RFI shaida ne. Kuma jarida ba ta tsufa.
Kwarai.
Waɗannan bayanai duk da na yi suna nan a cikin jaridu.
Suna
Haka waɗannan bayanai wanda Lieutenant General Yusuf Buratai mai ritaya ya yi suna nan, yana da kakin soja waɗanda ya ƙalubalanci wanda duk yake tuhuma shi ya kawo hujja, suna nan a jaridu. Kuma jarida ba ta tsufa. Kafafen yada labarai kuna da ma'ajiya da ake cewa archives. Ku koma archives ɗinku ku binciko wannan maganar Malama Fatima.
Ya taɓa fitowa ya ce siyasa ne suke ɗaukan ta'addanci?
Yayi, yana da A yana da kakin soja.
Fitowa ya faɗi haka?
To ai a wannan lokaci ai abin da zai yi ya zama kamar
Ai ba ina maganar tuhuma ba, maganar ya fito ya ce ai 'yan siyasa ne suke ɗaukan ta'addanci kamar yadda ya faɗa yanzu.
A matsayin shi na jami'in tsaro yana da iyaka da abubuwan da ya rantsuwa da su na ƙasa.
Bai kamata ya faɗa haka.
Amma ina tabbatar da cewar in an je za a duba bayanai da ya rubuta wa shugaban ƙasa. In za a fito da su.
Watakila ya taɓa faɗan haka.
Ba ma zai zama watakila ba, in dai har yanzu zai fito ya faɗa, to ba za a rasa ya taɓa rubuta wa shugaban ƙasa ire-iren waɗannan abubuwan ba. Saboda a wancan lokacin in ya fito kafafen yaɗa labarai yana magana, tamkar yana ɗaukar wuƙa ne yana cakawa cikin shi.
Kaga da lokacin sai resigning ya sauka ya ce shi ba zai iya ba, 'yan siyasa ke ɗaukar ta'addanci, amma ya ci gaba da
Amma shi yana ƙarƙashin shugaban ƙasa. To amma idan muka duba irin ƙwazo da ƙoƙari da ya yi, ai ba za mu iya Ba za mu iya cewa ai yana da iyaka ai.
Ko zai iya daƙilewa. Gaskiya.
Saboda abin da yasa nace yana da iyaka, ya samar da waɗansu abubuwa waɗanda ake kira da Operation Cizon Kunama,
To lallai kam.
Hadarin daji.
Operation Hadarin Daji, Operation Lafiya, Murmushin Kada
Murmushin Kada.
To.
da sauransu, waɗanda ya ɗauke su ya shiga da su ya tura su ɓangarori da dama. Kuma karki manta, Lieutenant Yusuf Buratai ɗin nan bai fai cikakken kwana 15 da ɗaukar shi a matsayin bashi mukamin matsayin shugaban hafsan Soja ba, ya tafi yankin Sambisa dajin da kanshi don ya je ya samu sojojin da suke aiki, don ya ƙarfafa musu gwiwa, kuma ya ga me suke da idon shi.
hafsan soja. Sambisa.
Kina da masaniyan me ya faru?
Kuma ya ga me matsalolinsu.
Yana kan hanya aka yi kwantan ɓaunar yunkurin kashe shi.
Kwarai da gaske.
Kuma a wannan lokaci aka kashe jami'an tsaron Najeriya akalla kusan sama da mota 5 wacce take gaban shi. Amma a haka bai yadda ya ce a dawo baya ba, ya sauka da ƙafa shi, ya jagoranci, ya fita daga motocin da suke, ya jagoranci tawagar sojojin Najeriya, aka ƙaro sojoji ta sama da ta ƙasa, ya tafi aƙalla tafiya kusan kilomita 10 kamar yadda aka ce, ba da ni aka yi ba, amma haka rahotanni suka bayyana.
Haka aka ce.
Eh, yana nan a cikin jaridu, ba sa tsufa, kuma yana nan a ji. Amma hotuna suna nan an ɗauka waɗanda wannan tafiya ta faru, amma ban ga tafiyar ta kai hakan nan ba, amma an ce ya kusa kaiwa.
Har da sai da aka kai ga inda waɗannan mahara suke aka murƙushe su. Sannan ya shiga mota ya kuma tafi gurin waɗancan jami'an tsaro. Da suka je, da ya je kuma duk inda ya je a cikin wannan daji suka ce hawa ɗaiɗai. Waɗannan shugabannin waɗannan sojoji suka ce, ya tambaye su me ake nufi da hawa ɗaiɗai, suka ce wai a ƙara musu igiya ɗaiɗai. Ya ce kuma duk wanda yake dajin Sambisa an ƙara mishi igiya ɗaiɗai. To ina ganin wannan wani abu ne na ƙarin ƙarfi da ƙarfafa gwiwar jami'an tsaro a fagen daga.
Dakta, daga ƙarshe kafin mu je ga masu kallo, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa wannan al'amari na wannan harkar tsaro, ina aka dosa a ɗan ƙaramin lokaci?
Abubuwa ne guda huɗu. Na farko, irina da ni da na ce na san masu aikata laifi.
To kudar ta Mm. Na'am.
'Yan fashin dajin nan, na ce duk inda suke na san su, kuma na san inda suke, kuma na san inda suke zaune. A zo a tasa na a gaba a yi alatsi na uwan mai ƙarya. Da ni da duk wanda muka ce mun san inda suke, a zo a tasa mu a gaba a yi alatsi na uwan mai ƙarya. Ɗaya kenan. Na biyu, a samo wa jami'an tsaron Najeriya canjin yanayi na aiki wanda zai ƙarfafa su akan yin aikin da samun musu kayan aiki na zamani. Sannan a ɗaukan musu ƙarin jami'an tsaro, domin ba mu da wadatattun jami'an tsaron da za su iya tunkarar matsalar tsaron da ake da ita. Na uku, a binciki matsalar cin hanci da karɓar rashawa tun daga gwamnatin Obasanjo har ya zuwa yau.
To nan sililin baka ganin yayi yawa?
Ai ba tunan silili ba ne, cewa kai
Ina mafita?
Ina mafita. A binciko wannan tun daga gwamnatin Obasanjo, tun daga kan Abdulsalamu Abubakar,
Akwai aiki
tun daga ranar da Malam Janar Sani Abacha ya mutu zuwa yau. A binciko duk wanda aka samu yana da hannu da badakala ta yin ba daidai ba akan abin da ya shafi tsaro a ɓangarori guda huɗu: ɓangaren shari'a, 'yan siyasa zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, ma'aikatan gwamnati da kuma abin nan ma'aikatan tsaro. A tattaro waɗannan, duk wanda aka samu da laifi a yi kuliyamanta sabo, ya yi aiki akan kuliyamanta sabo. Saboda akwai ɓangaren shari'a sun ba da gudunmuwa kuma suna ba da gudunmuwa mai yawa akan taɓarɓarewar tsaro, kuma matsawar nan ma ba a gyara ba, ba abin da za a iya yi.
Na'am.
Sannan na huɗu na ƙarshe shine
Ai, ina ga ma sai mun je hutun ba kawai ka ji wani
Na huɗu na ƙarshe shine a tabbatar da cewar an murƙushe waɗannan mutane waɗanda nake cewa ba su kai 3,000 ba.
Su 'yan ta'adda.
Su 'yan ta'adda. Na faɗa cewar dukkansu ba su kai 3,000 ba a jihohin nan gaba ɗaya.
Dukkansu ba su kai Suka addabi Najeriya?
Ba su kai 3,000 ba. Daga jihar Benue, Nasarawa, Kogi, Niger, Kaduna, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara da Kano da ta shiga yanzu da Jigawa.
Jigawa.
Jihohin nan 12 a ɗauko su gaba ɗaya, 'yan ta'addan nan ba su kai 3,000 ba. In kuma sun kai 3,000, iya waɗanda na yi profiling nasu, na faɗi sunayensu, garuruwansu, mazaunansu, ƙananan hukumominsu, jihohinsu, a je a tasa ni a gaba a bi su, a murƙushe su a gani. Iya waɗanda na ɗin nan na ce ba su kai 3,000 ba, a murƙushe su a gani idan ba a magance wannan matsalar ba.
Na'am, to ina ganin bari mu je hutun rabin lokaci alabashi don muka dawo.
Bari a gurguje kawai lokacin ma ya ce. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu. Yanzu lokacin ku ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar a cikin shirin, amma a dakace mu, idan muka da za mu dora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na
bakwai.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan shirin zai dora daga inda ya tsaya. To Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To wannan haka yake masu kallon, barkamu da dawowa. Ga dai lambar wayan nan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudumawa. Tare da fatan aka kira za a ke kaucewa daga akwatin talabijin saboda karan sautin wato talabijin ɗin yana dawowa cikin shirin namu. Ga dai lambar wayan nan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna kira shigowa domin cikin tattauna akan abin da muka wato ya gabata. To lambar wayan dai ga ta aka akwatin talabijin ɗinku. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fattah tare da Malama Fatima da babban bako da ta Yahuda ke zama muku ba safiya.
To dan Hausa, barka da shigowa da kuma.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Amfani za su akon gora.
To barkanka dai.
To babban bako, Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi. Ya faɗi gaskiya bakin gwargwado wadda ba za a ba amfani da ita a Najeriya.
Saboda a ƙarshen magana ga tashi mata tuna man da wani abu cewa a ya kamata a binciki tun daga Abdulsalam har zuwa ga Buhari. To wani abin mamaki sai na ji a Najeriya ana binciken gwamnatin Abacha, amma shi Abdulsalam bai wa kowa ne ba fahimtar masu bincike kenan. Bai da laifi ko kuwa ita Najeriya ta ta'allaka in dai kai aka ce babba ne wai sai dai in ka mutu sannan a ce wai ga laifin ka, da duk zaman da kake kana da laifi ba a ganin shi. To alhamdulillah, bari mu je a gurguje. Maganar da Dr. Hura ya faɗi gaskiya ne, dan ni na gan shi tun a shekaran jiya. Abdul Fatah, ina sanar da kai yau abin da yan ta'adda suke yau mashin 100 yau abin da suke da shi yau kwana 8 da fitowa tsakanin Ibeto da Kwantagora, billahi lazi sun gargaɗa duk abin da za su gargaɗa. Ka duba tsawon sati guda ba wanda jami'an tsaron da yake kanzil. Idan gwamnati ba ta babu suka shi kamar gwamnati mu na Neja da ya tashi can amana mu ya ce zai sulhu da yan ta'adda ga kayan sulhu da wanda baka sani ba, ai da ya san su kenan. In ne amfanin wanda sulhu da aka yi sulhu, shin bai ji kukan da muke ba ne da suke kashe mu? Sun je yanzu gaba ɗaya sun tattara komai, yanzu suna tafiya ba su jin tsoron kowa, ba su wallahi ba su razana ko an ce a ga abu kaza ta da sun gaba da suke yi, kuma tafiya ce mai shara, duk wanda sun gani ba san shi ba. To saboda haka ga wanga abu kista ce suke shirya muna. Mu mun tabbatar da maganar Burtai gaskiya ne. Idan maganar Burtai ba gaskiya ba ne da ya ce da hannu ya siyasa, ai lokacin mu mun nuna Burtai ya ishe mu kuma mun shi mun gaji da shi, amma ya ba sun cire shi, ai ba su cire shi ba saboda sun ce idan da sun shi ba ta yi daidai da yadda suke so ba, ai da sun cire shi. To saboda haka Burtai gaskiya ya faɗa, kuma ni ina tare da shi. Kuma waɗanda 'yan siyasa su sani ba wai sai mun yi addu'ar da za su ji aka kai musu a kunnen su ba, a'a, wanda ke amsa muke faɗa mu duk dare. Saboda haka su ci gaba da cuta muna, Allah da yana nan madakata yana jiran mu. Don bai duk cin amana da ya wuce wanga abu da ake mana ba duniya da wallahi ba jami'an tsaron da za ka faɗa ma kuma ya ce kai je ba hanya suka tare ta gulbin boka in mota ta zo da shanu zuwa kasuwa sun kanke ta, a an je da shanu kasuwa, a sun wuce da su daji. To mutum amana ne wanda an ba gwamnati ba wa sai maka haka. Yana muku fata alkhairi, babban bako, Allah mai shi gida lafiya.
Amin.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To malam
Wato fata barkanku da asuba. Usman Habu yana kira daga Kano.
To barka da shigowa, Usman.
Babban bako, Hajiya, barkanku da safiya.
To
Barka ka dai.
Yake to da kuza magana ta gaskiya ta faɗa abubuwa da yawa, ka faɗaɗa abubuwa da yawa. To amma maganar da zurfafa bincike da aka ce a ɗauko tun daga wancan gwamnatin zuwa wannan gwamnatin a binciko mutanen, ni ana fahimtar da ke huɗu in dai har za a tsaya kan abu guda uku za a cimma ta'addanci a Najeriya, ni a ta fahimtar. Abu na farko da ke huda, idan har ana son zaman lafiya, dole ko an so sai an zauna da 'yan ta'addan nan. Dole ta an su ko Amerika ta zama da 'yan ta'adda ta zama sulhu da su ko Amerika. Saboda haka abu na farko sai an zauna da 'yan ta'addan nan, an ji menene dalilin su, wannan kuma abu suke da buƙata, ya za a shawo kansu. Na farko kenan, dole sai an zauna da su. Abu na biyu, dole ko an ki ko an so, ko ana so ko ba a so, gwamnati sai ta fito ta bayyana mutanen da suke ɗaukar nauyin mutanen nan. An san su, wallahi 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 gwamnati ta san waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan nan. Dole sai an fito da mutanen nan, an gaya wa duniya cewa ga waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan nan, in ma su daina, in ma a hukunci a kansu. Abu na ƙarshe, hukunci. Dole a ɗauki hukunci mai zafi akan 'yan ta'addan nan. Duk wanda ke a yi masa hukunci nan take, kowaye shi. Ni a nawa hangen kenan, waɗannan abubuwa guda uku za su taimaka fiye da ake tunani a harkar ta'addanci. Amma maganar ta'addancin nan, wallahi tallahi ba a yi a kashe ta ba, kuma ba za ta mutu ba a Najeriya. Za a yi ta tafiya ne ana gyara mutane tun da babu ne a gyara ta ba da sai ruza. Gwamnati ta da shi a gyara harkar nan, ba ta da shi ɗaukar mataki a kan harkar nan. To da wannan nake wa kasa fatan alkhairi, da wannan nake maka fatan alkhairi. Allah mai da kai gida lafiya, Allah tashe ku lafiya, Allah ya zo da Najeriya lafiya, Allah kuma albarkaci ƙasar mu.
Na'am, to muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
To barka da shigowa.
Eh, Haji Abdul Fatah, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka dai.
To masha Allah, ina ma da ke huwa gido barka da shigowa wannan gida mai taron albarka.
A gurguje, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Abu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Ina gudunmawarka?
To masha Allah, to na ji abin da Yahuza ke kan shi, kuma gaskiya inda dai a ce za a bi irin wannan abubuwan shawarwarin da ya ba da, to da an samu zaman lafiya. To kamar misalin kamar yadda ya ɗauko wani mutumi a nan karamar hukumar zakka ɗin nan wanda aka samu matsala na wanda an kashe shi, wanda shi tsohon kansila, shi tsohon ciyaman ne ma har sau biyu.
To kaga ire-iren waɗannan mutanen da ake kakkashewa ɗin nan, to insha Allah ai da ka ɗauki waɗannan 'yan bijilanti ɗin nan, tunda wurin suna can shafaffu da mai ne, ba a iya taɓa su gabaki ɗaya. To kuma kamar yadda labari yake biyowa, wanda kaga an taɓa irin wannan, to ana zargin shi da cewa ko shi informer ne ko kuma yana ba su kariya, ana yin ɓanna. To ya kamata kamar yadda gwamnati ta tsaya kan haka ɗin nan, ita musamman ita gwamnatin jihar Katsina ɗin nan ta tsaya kan cewar duk inda waɗannan mutanen suke a zakuɗo su, a hukuntar da su. To wannan gaskiya mu dai muna jin daɗin mutanen jihar Katsina, kuma muna ganin cewar in dai har tafiya ta tafi a haka da waɗannan 'yan bijilanti ɗin nan, insha Allah rabbi za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina, in dai ba wata tangarɗa aka samu ba. Ka san wani abin kana yin naka ne, kuma can wani gun ana maka zagon ƙasa, ana maka zagon ƙasa. To in dai abin ya tafi haka, insha Allah rabbi za a tafi. Sai kuma shi ma sai shi kuma wannan shi babban bako da ta ya zo, ya kamata a ce su hukumomin tsaro tsakanin Allah kan yadda yake fitawa gidajen watsa labarai ya isar da sakonnin shi ga ta hanyoyin da za a bi a magance wa'annan abubuwan. Ya kamata a ce su samu bawan Allah nan su gani, in dai ana so a magance wannan matsalar tsaro ɗin nan, su samu bawan Allah nan su ji shi ina ne aka dosa. Amma ba ta yadda za a yi mutum mai albarka irin wannan yana kawo abubuwan da za a amfana da su a ƙasa, kuma da inda za a kawo zaman lafiya a ƙasa, a ce har ya zuwa yanzu ita gwamnatin bata kula da shi ba, kuma ba su fito fili sun karyata abin da yake faɗi ba. To akwai lauje cikin nadi. Fatan ma nan Allah Ubangiji ma Allah ya kare mana ya gero ya riko da hannayensa. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
To wannan haka yake ga Habu Oga kantin sauƙi daga jihar Katsina, muna godiya.
Allah ya duka da. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam rahmatullah, dan Malikin Firo, barka da shigowa.
Fata an tashi lafiya.
Lalle, da muke tare kuma daga ina?
A kana tare da Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
Na gudumawar ka.
Ina wa babban bako Dr. Yahuza Getso barka da zuwa.
Yana amsa.
Barka ka dai.
Yawwa dakta, gaskiya kana ɓare gaskiya komai ɗacinta. Ubangiji Allah da alheri.
Amin.
Kuma Allah sa mahukunta su yi dubi da waɗannan maganganu da kake zubawa a nan, gashi kamar da wasa, inda za a bi su watakila cikin yardan Allah da za a samu sauƙi a harkan da ya shafi tsaro. To matsala na ɗaya a cikin maganar da nake so in duba gani daga cikin maganganun da ka faɗa shine, Dokta Buratai ya yi taro ya ce akwai 'yan siyasa cikin harkokin rashin tsaro a ƙasar nan. 'Yan siyasan nan sun gagare shi kamawa ne ko tsoron su yake ji ko yana tsoron mukaminsa? Ni na sani a ƙasar nan ba siyasa kake ba ko menene, wallahi soja yana sama da kai. Ni wannan magana da Buratai ya faɗa, dama ya yi shiru da ya fi, ni a fahimta na, a mahangata. Domin in dai ya ce da 'yan siyasa, ni a kallo na, a hankali na, in dai ba shugaban ƙasa da ya naɗa shi mukamin shugaban sojojin Najeriya ba, babu wanda shi Buratai ya kamata ya ji tsoronsa. Kaga yanzu idan ya zamo, kaga maganar zai zama irin maganar Rara. Bayan an ci gwamnati da kai, an dama da ita, an yi da kan sauka ko an kada gwamnati, ko ka zo kana cewa a'a wai wannan gwamnatin ta kashe kasa, ta yi wannan abu. Kamata ya matsayinsa na soja da ya samu wannan dama akan harkar tsaro, yan siyasan nan ya tafko su, ya nuna ma duniya kamun ma ya kai su inda za a kai su, ya nuna su ma yan jaridu ta yadda ko sun tafi a kuma ba su sake kallon su da kima a ƙasar nan ba. Amma sai ka sauka daga mukami ka zo kana ce akwai da halin kuma an baka dama na kashewa ma da kamawa ga duk mai laifi a cikin wannan harkar tsaro. Ni inda na ga dan kuskuren sa kenan gaskiya, amma ya yi abin da zai iya yi, amma bai kamata ma ya zo ya yi wannan magana ba. Da ya kamata a ce ya kama su ne.
To, da Muna godiya.
Tashi lafiya, dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To muna akwai dai inda dan Malikin Firo ina jin kamar bai fahimci gabar da ake magana akai ba. Kuma Buratai bai ma yi ayyukan soja ƙwarai da gaske.
A'a, ai, bai ma san iyakar ayyuka ta jami'an tsaro. Ai soja bai iya
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. To wannan ya samu Wannan ya samu tangarɗa na na'ura.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Da muke tare kuma daga ina? Za ka zama kira na ƙarshe.
Yawa, kana magana da Usman Umar Faruk, matsayin Lagos.
Na gudunmawar ka, Usman Faruk.
Yawa, gudunmawa ta, ina yi wa babban bako barka da zuwa.
Yana amsa na gudumawar.
Ko babban bako ya yi maganganu masu ɗumbin yawa masu mahimmanci. To sai dai kuma, hello?
Muna tare da kai.
Yawwa, to sai dai kuma a cikin maganganun nasa da yi masu muhimmanci, akwai inda guda ɗaya wanda mu ba mu fahimce ta 100% ba.
To.
Yawwa, to ita maganar ita ne game da ta'addancin da ake magana ɗin nan.
Eh, menene ba ku fahimta ba?
Hakika duka ɗan Najeriya yana fatan a zauna lafiya, kuma mutum duk inda yake, ko da a garin sa a zauna lafiya, ba tsira ga abin da ke faruwa a ƙasar nan ba. Ko ba haka ba? To kuma bayan wannan, ni a nawa fuskantar ina ganin su ma
Yalla bai, kai tsaye akan abin da ba ku fahimce shi 100% da kake magana ba.
Yawwa, abin da ban fahimci 100% ba game da ta'addancin nan, mu a tunanin mu duk wanda yake kar a zauna a yi sasanci na fahimta, mu muna mar kallon kamar kabilanci yake sawa. Ma'ana manufar mu a nan shine ko zauna a yi sasanci nan, har in tsakanin da Allah za a zauna a yi sasanci ɗin nan fa zai sasantu. In dai ba wai kamar sasancin na baya aka yi na yaudaran talakawa na siyasa ba. Don haka mu a namu fahimtan a zauna da wa'innan suna da manyan shugabannin su a ƙasa, ko ba haka ba? Hello?
A naka ra'ayin shine abin da ka gane ba 100% ba kwa tare akan wannan magana.
Yes, haka ne a namu ra'ayin.
Yawa.
A zauna da shugabannin.
Muna godiya, Malam Usman Faruk daga jihar Lagos. Dakta, a gurguje, muna da minti 4 da ya rage mana.
Za ka ɗauka kira?
A ina ganin bari mu baka minti 4 da ya rage.
To, na farko, Malam Usman Faruk da duk mai ra'ayi irin naka na cewar a yi sasanci da 'yan ta'adda.
A yi sulhu.
A yi sulhu. Ni a matsayina na ƙwararre masanin tsaro sama da shekara 22 ina yawo a dazukan ƙasashen Asiya wanda suka haɗar da ƙasar Sri Lanka da India da Afghanistan da Bangladesh da Pakistan da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya da dazuka, babu inda za ka yi tafiyar kilomita 5 a dazukan Afirka gaba ɗaya ba tare da wani ya san ni ko kuma na san shi ba ko na san gurin. Kuma babu wani ɗan ta'adda shahararre ko wanda ya shahara ya taɓa aikata wani laifi na shahara a tsawon waɗannan shekarun wanda ya taɓa rayuwa ko aka kashe shi wanda ba ni da sunan shi ko tarihin shi rubutacce a faɗin ƙasashen Afirka da waɗancan ƙasashe na Asiya da na magana. Wannan ina son in gaya maka cewar ni a matsayina na ɗan arewa kuma ɗan ƙasar Najeriya kuma ɗan jihar Kano kuma yardajje, amintacce, karɓaɓɓe a fuskar abin da na ƙware a kan shi shine tsaro, musamman kuma bincike a gurare masu matsanancin wahala waɗanda ake cewa hard to reach da kuma difficult terrain. Ina son in gaya maka ba zan taɓa goyon bayan sulhu da 'yan ta'addan arewacin Najeriya ba.
Me yasa?
Dalili shine ba zan yi sulhu da mutumin da zai je ya sa ɗaya uba ya kwanta da shi ba. Ba zan yadda a yi sulhu da mutumin da zai je ya tilasta ɗa ya kwanta da uwar shi ba.
To idan ya tuba fa?
Ba zan yadda a je a yi sulhu da mutumin da zai sa makwabci ya kwanta da matan makwabcin shi a gaban makwabcin shi ba.
Wai to idan ya tuba fa?
Ba zan yadda da wanda zai je ya kalli tsoho ya kashe uba, ya kashe baba, ya kashe tsoho ɗan shekara 80 a gaban ɗan shi, sannan ya sa jikan ɗan ya ɗauki wuƙa ya kashe uban ɗan. Ai babu maganar tuba a nan. Shekarun nan, abin nan ba yau aka fara shi ba. Kuma masu aikata laifin nan in masu tuba ne, ai ba baƙi ba ne, tare muke zaune da su, ‘yan uwa ne. In za su daina, ai sun san ba daidai ba. In addini suke takama, ai sun san addinin bai ce su yi abin da suke yi ba. Sannan kuma ko gwamnonin da suka yi mana ƙarya a gwamnatin Buhari da ita tsohon makareciyar gwamnati ta Buhari da ta gabata, da ta sha cewar ta yi sulhu ko ta murƙushe waɗannan masu laifi, ai ni na faɗa na ce masu laifin suna nan a inda suke. Kuma na faɗa na ce wanda bai san su ba, ni na san inda suke. Wanda yake son magance su ko ɗaukan mataki a kansu, na faɗa ita gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta ce ta tura a yi sulhu da su, da su waɗancan makaretan gwamnoni da suka gabata na gwamnatin Buhari da suka ce sun yi sulhu da su, a ina suka san su? In kun san su an yi sulhu, to sun an yi sulhun, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu. A ƙaryar ku kun ce kun yi sulhu guda huɗu, kuma dukkanin sulhun ba su girmama ba, kuma ku ɗauki mataki ba, kuma sai a ci gaba da sake an mai da mutane sakarkaru kenan. Ai haƙƙin gwamnati shine ta magance tsagera, Ta ɗauki mataki akan tsagera, ta tabbatar da cewar ta hana shi tsageranci ta hanya guda uku. Hanya ta farko shine ya ji tsoron cewar akwai hukuma, don haka ya ji tsoron aikata laifi. Hanya ta biyu shine in bai yi ba, ta kama shi ya aikata laifi, ta hukunta shi. Tsakar yammacin bayan sallar la'asar suka shiga garin Musawa. Tsakar dare a cikin wannan daren suka shiga garin Matazu. Ƙauyukan Matazu a cikin kwana 5 an shiga ƙauyukan Matazu sun haura kusan guda biyar.
Dakta,
Ko ina suka je za su yi wa uwa fyaɗe, su sa miji ya kwanta da yashi, su sa ɗa ya kwanta da uwarshi, su sa makoci ya kwanta da matan makocin shi, su sa wuƙa a yanka cikin uwa mai ciki, a ɗauko ɗan a yanka. Haba jama'a, ya za a yi mu magana solo da waɗannan?
To dakta, muna godiya sosai, muna fatan Ubangijin Allah ka mana ƙarshen wannan matsalar tsaro din.
Amin ya Rabbi.
Allah ya toni asirin duk wanda yake da hannu a cikin wannan aika-aika da yake ta faru a cikin wannan ƙasa. Fatima, barka da wannan lokaci.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance na jaridu wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Kun dai je tattauna ta kasance tare da bakon namu Dr. Yahuza Getso. Tare da fatan za mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin sabon shirin. Tare da fatan za mu ni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.